Assalamu alaikum 'yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku shirye-shiryenmu na cikin gida har ma da na waje.
Wannan da kuke gani banki ne, ya nufi shekara 100 an kasa buɗe shi. 'Yan garin ma sun ce manajan bankin aka biyo da gudu ya shiga ya ɗauki ɗan makullin ya kulle kan shi, wanda har yanzu aka kasa buɗewa. Ana zargin da cewa akwai kuɗi a cikin bankin domin an yi ƙoƙarin a buɗe shi an kasa, sannan kuma ana zargin da cewa manajan yana ciki har yanzu. Shi dai wannan banki yana nan a Najeriya a garin Akwa Ibom. Kuma sunan shi First British Bank of Nigeria, yana ɗaya daga cikin wato bankunan Turawan mulkin mallaka. An tambayi wannan shin akwai bayi a ciki? Ba na tunanin akwai bayi a ciki, domin na gaya muku tun lokacin mulkin mallaka yake. Asalin bankin katon gini ne a zazzagaye, wannan kamar vault ne wajen da ake ajiye kuɗi. Kun san kowane banki yana wajen da ake ajiye kuɗi da kadarori. To kun san 'yan Najeriya an je ɓaɓɓalla karafunan da gidannuka an sace su, bishiyu sun fito. To ga da labarin wannan banki ya kasance. A kusa da wannan banki da ke daji akwai wani katon gini da aka sa wa suna Women War Memorial Center. Wato a lokacin an taɓa yin yaƙin mata. Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo garin, sun saka wa matan kasuwa na garin haraji. To wannan harajin da suka saka ne yasa matan garin har suka haɗa kai suka yi bori, ko in ce suka yi zanga-zanga, suka yi yaƙi, suka yi bige-bige, suka yi kashe-kashe, wanda lokacin da suka biyo wannan baturen banki, manajan bankin nan, sun biyo shi za su kwashi kuɗin bankin, shi kuma ya ɗauki ɗan mukullin ya kulle kanshi a ciki. Amma babu wani sahihin labari da yake tabbatar da cewa akwai wannan baturen a cikin wannan bankin, amma dai yan garin duk wanda ka tambaya zai gaya maka haka. Kuma har yanzu an kasa buɗe wajen, yan garin ma suna tsoron buɗewa saboda suna tunanin da cewa akwai aljanu yanzu a cikin wannan gini. Kowane banki idan kuka shige shi za ku ga akwai waje na musamman da ake sa masa irin wannan ƙaton ƙofar. Ginin da ake a cikin wannan wajen ma daban ne, wanda hakan ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa tun da ginin na musamman ne, za ta iya yiwuwa idan an buɗe a samu kuɗi a cikin shi har yanzu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.